Yadda da su su wakilce ku a wajen sulhu. Amma ba zai yiwu ba ka je ka ɗauko ɗan siyasa wanda abin da ya dame shi a cikin matsalar mai zai samu, ba za a tsayar da jinin al'umma ba, kuma ka ce an yi sulhu. Wannan shine abin da ke tafiya. Allah ya sa mu dace.
A Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yana da tambaya ɗaya.
Eh.
A wannan taro har sarauta aka baka saboda ƙoƙari da kake wajen wayar da kan mutane na arewacin Najeriya kan lamarin Fulani da zaman lafiyan Hausawa. Shin ya ka ji a ranka da aka baka wannan sarauta?
Eh, dama abu ne da yake sananne, duk wanda ya sani ya san alaƙar Bafulatani da Bahaushe ta fuskar addini. Tunda yanzu cikin matana da nake da shi akwai wacce duk da yaren ya ƙwace mata, amma kana kallon ta a halitta ka san Bafulatana ce. Mahaifinta ɗaya ne daga cikin wanda suke memba ne na ita mai ta'allan daga ɓangaren Gumel, yana jin Fulatancin sosai. To kaga yanzu in muka bari wannan ƙofar ta ci gaba da buɗuwa, ina da haɗa da ita, yanzu zan je in kashe ta ne? Zan je in kashe ɗan da na haifa da ita ne, ko a raba biyu ta jarabi in jarabi, ko zan je in kashe mahaifinta ne? So wannan abun mu muna ganin a ce an samu ta hanyar mu Allah ya kawar da wannan abun, ba ƙaramin farin ciki al'umma za ta yi ba, ba ƙaramin zauna lafiya za ta yi ba. So a ce an samu irin wannan a matsayin sa na al'ummar Fulani su min irin wannan takrimin karamcin, wannan yana nuna cewa samun zaman lafiya tsakanin Bahaushe da Bafulatani abu ne da zai faranta ma duk mutumin da yake son zaman lafiya a rai.
Sheikh Musa, ni da nake cikin masu binka sosai, na san kana samun adawa cewa watakila daga farko ma da ana cewa kana mara wa 'yan ta'adda baya. Akwai dai yanzu dai an fara fahimtar ka sosai, ina jin da aka ga watakila ana ta kakkashe mutane, musamman ma waɗannan 'yan sa kai da aka yi a Katsina, yanzu gashi ya biyo a Zamfara an kashe wani malami. Ya kake ji a ranka idan wani ya yi wata ragargaza ya kushe ka kan aikin nan da kake?
So ni dama duk wanda ya sanni cikin abin da ban cika damuwa da shi ba, in na fito nan nake so in yi. Ban damu da wanda suka taru ba, nan ɗin shi nake so ko in shine abin da ke gabana. Sannan abu na biyu, shi al'amari idan ba son zuciya ba ne, gaskiya ne, ka yi haƙuri ka tsaya kan shi, ko an tafi sai an dawo. Yanzu lokacin da muke faɗa ake cewa muna goya ma 'yan ta'adda baya, wasu ma su tuhumce mu da ƙabilanci, sai magana ta tafi sannan ya gane cewa a'a, magana ce ta gaskiya ta Allah muke yi, ba maganar ni ba Fulatani ba ne yasa nake kare su. Yanzu gaskiyar ta bayyana ko bata bayyana ba? Ta bayyana. Saboda tun ana kashe waɗanda ba wanda zai iya magana a madadin su, har an bayyana cewa yanzu ba wanda ya isa ya musu cewa 'yan sa kai suna kashe waɗanda ba su cancanci kisa ba. Ba magana da na faɗa na ce bam ɗin da aka jefa a Kaduna, 'yan maulidi hankali ya tashi, da al'ummar Fulani aka je aka jefa ma wannan bam ɗin, shikenan an kashe banza. Saboda haka mutanen da suke rayuwa a waɗannan yankunan, musamman al'ummar Hausawa, wala wannan abin ya kamata mu cire shi, mu daina jin shi a jikinmu cewa wai duk sanda aka kashe Bafulatani, sawa'un wanda ya laifi da wanda bai laifi ba. Kuma na rantse maka da Allah, 95 cikin 100 na waɗanda ake kashe ba su da alaƙa da laifin. Kuma ɗaya daga cikin, kana so ka gane idan an yi kisan aka ce an kama ɗan ta'adda, ce a nuna maka ina makamin da aka kama shi da shi, za ka ga babu. Haka kawai ake yi, da an zo bisa ga tuhuma sai a kashe mutane. Saboda haka tunda na san abin da nake faɗa ba hawa ba ne, ba son zuciya ba ne, kuma da dalili akan abin, sai sa ban damu ba. Kuma na tabbatar da ko an tafi sai an dashe sa. Wannan kuma maganar da muke a yanzu na cewa sulhu ne zai warware matsalar, ko an tafi sai an dawo kanta. Su ɗauki duk matakin da za su ɗauka, zai iya yin amfani ne idan an yi gaskiya a ciki, amma daga ƙarshe ba zai warware matsalar ba, dole sai an yi. Ina in kana so in baka misali kwanan nan sai in baka. Wanda suke bibiyar harkar jami'an tsaro sun san an tura ma ɗaya daga cikin dabar da ba zan faɗe ta ba, a je a yi faɗa da ita da jami'an tsaro. Tun ƙarfe 11 na safe ake gwabzawa har la'asar. Washe gari aka dawo, tankokin yaƙi ne sun kai goma sha wani abu, sai da ya kori na kora ya ƙona guda ɗaya. Wannan daba ƙwaya ɗaya ke. To ta yaya za ka ce wanda suke da irin wannan ƙarfin, ka ce wai ka ɗauki ɗan sa kai ka ba shi pump action, ka ce wai shi zai je ya tunkari wannan fitina? Ai ba zai yi ba. Saboda haka har yanzu mu ba mu cire rai ba cewa matsalar nan ba za ta gyaru ba ta hanyar tattaunawa da sulhu, wa inna ma kawai ta ina ne za a yi, da wa za a yi, wani sharaɗi za a yi wajen abin nan. Kuma yanzu kamar Niger Delta, yanzu kowa ya sani ga su Tompolo nan.
Suwaye, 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 ai ba yaƙi ba ne ya warware matsalar su. Daga ƙarshe ma abin da ake ganin ana lalatawa na ƙasa, kuɗi aka ɗauka aka biya su, aka ce su tsare abin saboda Najeriya ta zauna lafiya. Saboda abin da Bahaushe ke cewa, da ɗan gari akan ci gari. Kuma wallahi yanzu idan aka ce mataki ne na sulhu, wanda suka yadda za a yi sulhu, in ana so a magance matsalar da su, sai in an yi amfani da su ne sannan za a magance matsalar waɗanda ba su yadda su ajiye rigimar nan ba, saboda su suka san dajin nan, kai su suka san ma da waye da waye yake da alaka da bannan nan. Wannan shine dalilin da yasa. Saboda haka kuma muna nan, wannan kiran za mu ci gaba da yin shi, ba za mu daina ba. Sannan kuma abin da wasu ba sa so, sai mun ci gaba da nanatawa. Dole a yadda yi ma al'ummar Fulani kuɗin goro, a ce duk wanda aka gani. Yanzu akwai lokacin da a nan garin Abuja nan mutum biyu, ɗaya ɗan Bauchi ne, ɗaya ɗan wajejen Katsina ne, dukkan su malamai ne, karantarwa suke a nan. Shi ɗan Baucin, ɗayan zai je gida wajejen Katsina nan, sai ce da Allah yana so zai bi shi ya raka shi su je tare. Wallahi da suka je wajejen Katsina nan, malamai ne suna karantar da addini a nan. Wallahi ana zuwa da aka gan kalar su Fulani ne, ba a kiyaye alfarman cewa malamai ba ne ba, a kawai kawai saboda mujarradin Fulani ne fa aka yi musu wannan matakin na kashe su. To a faɗa mana wace al'umma ce ta cancanci wannan zaluncin a doron ƙasa? Babu. To wannan shi in aka bar abin malamai ya ci gaba da tafiya. Sannan yanzu da ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa, babu wanda mabiyansa bai da alaƙa da, akwai Bafulatani, akwai Bahaushe. So wannan ita ce rigimar da in duk wata rigima da aka kunna bata ci arewacin Najeriya ba, to wannan in aka zira mata ido sai ta ci arewacin Najeriya. Shine dalilin da yasa kaga mun riƙe mata wuta muna magana, kuma ba za mu daina magana ba da izinin Allah har sai lokacin da Allah zai kawo abubuwa su yi sauƙi ko su gyaru da izinin Allah.
Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka da alheri, ya ci gaba da ba da damar wannan aiki.
Amin, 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 amin.